Farfesa Kanam, ina son sanar da kai jam'iyyar APC a jihar Sokoto ƙarfinta ya wuce yadda ake tunani. Ko ku gwamnatin jiha a Plateau ba ku kai mu ƙarfin da aka a jihar Sokoto. Kuma jihar Plateau jihar 'yan uwanmu ce tamkar irin ka, kuma muna da abokani irin da Deputy Speaker Ahmed Wase da irin Yusuf Maitala da Yusuf Gagdi. Karo na farko da aka sa musulmi guda uku daga jihar Plateau sun zo majalisar tarayya, kuma muna zaune lafiya tare da su. Wannan aikin da ka zo ka same mu da shi ba sabo ba ne gare mu. A shekarar 2007 tarihi ya faru inda a wannan lokacin mai girma Aliyu Magatakarda Wamakko ya rabu da jam'iyyar shi ta ANPP wanda suke tare da Attahiru Bafarawa, ya yi tafiyar kan shi, jama'a su mara mishi baya, kuma sanadiyar wannan ya dawo jam'iyyar PDP da ta neme shi, kuma aka kawo gwamnatin jihar Sokoto. Haka kuma a 2015 tarihi ya maimaita kanshi, ya sake jagorantar mu, muka fita ga jam'iyyar PDP muka zo APC, kuma da yardar Allah muka yi nasara kashi 100 bisa 100. A shekarar 2019 an jarabe mu da kaddara, waɗansu suka ci amfanin wannan haɗuwar tamu ta farkon saboda giyan mulki da jin daɗin mulki suka ƙaurace, suka fita, suka tafi tunanin idan sun yi haka APC ko kansila ba za ta iya jihar Sokoto ba. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sanar da kai a nan, a yau jam'iyyar APC tana da sanatoci guda biyu a cikin majalisar tarayya wanda a zaune, sannan da 'yan majalisa guda bakwai wanda muke zaune a cikinta, sannan kuma da 'yan majalisa guda 15 a cikin majalisar jihar ta nan Sokoto. Duk wani ko wata wanda zai zo da wani korafi na nuna cewa ba a yin adalci a jam'iyyar APC a jihar Sokoto, bai tare da, bai tare da, bai tare da, bai tare da jama'a jihar Sokoto. Mu 'yan demokuraɗiyya ne, mu 'yan demokuraɗiyya ne, mun ci amfanin demokuraɗiyya, muna son a ƙarfafa demokuraɗiyya. Duk mai ƙorafi a bashi dama ya zo a saurare shi, amma dai ku sani a bari a koma a rumuna, kowa zai gane sunan uban shi da hannu. Sannan kuma bisa ga zamanmu,
Order, order, order.
Bisa ga zamanmu, bisa ga zamanmu al'ummar daular Usmaniya wadda aka kafa bisa ga adalci, aka tafi da adalci, mun yadda duk wanda ka korafi a yi mai adalci, a saurare shi. Amma duk wani zulmu gudu da za a yi, idan daga Abuja aka fito ne, muna zaune Abuja, ba kucira muke. Muna tabbatar maka ba mu san sunayen wanda suka yi korafi. Ku je can ku da shugaban jam'iyya ku zauna da su, a zauna a ga a saurare su, a yi musu adalcin da ya kamata. Amma za mu sa ido idan aka zo da manufa ta a rikita jam'iyya, idan aka zo da manufa ta a yi zulmu gudu, mu kuma za mu koma Abuja mu gwada musu mu ke da Abuja, mu ke da gwamnati, mu ke da. Dalilin wannan bayanan da nake maka, ba yanzu aka fara irin wannan ba. Dalili shine mun san waɗanda ke cikin gwamnatin adawa mai gwamnati a nan, mun san nau'ukansu, mun san halayensu. Idan kana dibin su gabas, kada ka je kudu, kada ka je arewa, kada ka je yamma, yi zaman ka nan gabas ɗin nan za su dawo ma. So don haka muna kyauta zato na alheri. Waɗanda ke da ƙorafi, idan ƙorafinsu mai ma'ana ne, a saurare su. Ba wanda muke ki kuma ba wanda aka kiya. Jam'iyya ta kowa ce. Za mu je runhunan mu a je a yi rajista, kuma za a zo a kawo ka. Amma duk wanda zai da manufar cewa yana da waɗansu goyon bayan jama'a sai an raba wani abu an bashi, ba za mu yarda da wannan ba. Komi za a yi a yoshi ga rumfa, ba abin da za a raba a nan. Komi za a yi a rumfa za a yoshi.
Idan mutum na da goyon bayan mutane, idan mutum na jin ya isa, ya ta a ruwan shi, sai ya kuɗi iyawar shi. Ƙarshe, yadda aka samu da karimci, mu 'yan majalisa da jihar Sokoto masu wakilta, mun ɗauke ma jam'iyya tarbon a madadin jihar Sokoto baki ɗaya. Za mu ba ku motocin da za su ɗauke ku duk inda za ku tafi wurin aiki da masu da direbobinsu. Za mu kula da abincin ku, ku irin wanda kuke so a yi muku, ba za a dawo gidajen mu ba. Za mu kai muku masu dafa muku a inda a masaukin ku. Kuma za mu ba ku masauki wanda zan je. Ubangiji Allah mana jagora. Yadda tsohon minista ya faɗi cewa muna fatan a gama wannan abin cikin fatan zaman lafiya, muna fata haka, kuma muna kira ga wanda ke da manuwa don shi tarwatsa jam'iyya ko don su yi wani abu, don Allah su bari, yan uwanmu ne, abokaninmu ne, su zo a zo a yi komi salun alun, kada a ɓata su jihar Sokoto. Allah mana jagora.